Baba Suda, Sarkin Labari.
Uwar gida Furera amaryar ta Aisha, kuma yanzu haka amaryar Aisha ta ƙona uwar gida Furera da ruwan zafi a garin Bunkure.
Ta dafa ruwan zafi sai ta rabe, uwar gida ta zo za ta juye ruwa, kawai sai ta ɗauki wannan ruwan zafin ta kura mata fuskarta.
To wai ashe turereniya suke ta yi a gindin murhu, kowa ya riƙe tukunya, idan wannan ya ɗora tasa sai wancan ya bankaɗe shi ma ya ɗora tasa, shi mai gida yana a gona yana tafa man aiki.
Uwar gida wacce a ƙona ita ce da girki, ta ɗauko tukunya za ta dafa abinci, sai ta kuma amarya ta ɗauko tukunya ita ma za ta dafa ruwan zafi. Muna gona muna aiki.
Tab ijan, subhanallahi, Allah ya kiyaye cakwakiyar garin Bunkure, Aisha amarya ta ƙona Furera uwar gida, za mu jiya aka ƙare. A ɓangare guda kuma, jami'in tsaro ne ofisa yallaɓai mai ɗamara ya je ya bubbugo kuɗaɗensa masu kauri ya tara, sai kawai ya jance ga wani kasuwanci a intanet yana daga zaune zai kuɗi a ringa kawo masa riba ta daloli. Ai kuwa sai kawai ya ƙundige kuɗin gaba ɗaya ya bayar wai ya zuba jari shi ma.
Eh, wani lokacin ana samun kamar $100 haka, wani lokacin ma 300 a rana iya riba.
To yanzu dai an sa kuɗin a iska sun yi wani abu wai shi lukudetin.
Eh to, din da kuɗi ya liquidating, ai kai ma ka yi liquidating.
To shi kenan yanzu kuɗin su ofisa yallaɓai sun lukudetin ɗin kenan, domin dai an gano shi ma ya dafa kai ya riƙe carbi yana ta lazimi, wai abin sai da haka.
Eh, ina addu'a, ina roƙon Allah ya kama mafita akan halin da nake ciki.
To za mu jiya aka ƙare, a hannu guda kuma hukumar Hizba ta fidda sanarwar kama su da laifin wasa da sallah a babban masallacin Juma'ar garinsu na Kunya, suna yin sallar da baya da baya sun juya wa alƙibla baya.
Wanda muka je babban masallacin Juma'a ga alƙibla muka juya mata baya muka kalli yamma.
To za dai mu jiya aka yi da su, ita kuwa kotun majistret mai lamba 6 ta amince da roƙon a gayyato mata Honorable Ali Ibrahim Haidar don amsa tuhumar zargin badakalar cinikin wata ƙatuwar gona ta miliyoyin naira.
Transaction na cinikin shi gona da aka yi Sunusi Mai Nasara, amma da yawan sunan Aliyu Haidar.
To shi ma dai idan mun je cikin shirin za mu ji wai Honorable me ya faru ne.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'a rahmatullahi mai tagwayen alhairai, ga ta Juma'a kuma ga ta Juma'a ta farko a sabuwar shekarar Musulunci. Kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa ne da karatun labarai a takaici.
Gwamnatin jihar Kano ta fara wani rangadi na ziyartar matatan ruwan Kusalla da Magaga da kuma ta Guzu-Guzu waɗanda ke samar da ruwa a yankunan karkara domin duba matsalolin da matatan ke fuskanta tare da tsara matakan gyara da sabunta su. Ita kuwa kotun majistare mai lamba 7 da ke zamanta a Noman's Land ta yanke wa Alhaji Umar Idris hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon mako 2 tare da biyan tarar naira 100,000 bisa samun sa da laifin cutar da al'umma da kuma jefa lafiyar jama'a cikin haɗari sakamakon jibge buhunan kashin mutane a ƙofar gidansa da ke unguwar Kurna Farin Bebe. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce za ta fara tura 'yan jarida zuwa ɗauko rahoto a filin daga domin ganin irin abin da ke wakana a can. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo.
A kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda wasu mutanen idan suna da buƙata a karan farko suke ladabi da biyayya, amma da zarar buƙatar tasu ta biya, tafiya te tafiya sai su fara yin tutsu suna rashin biyayya.
Mu fara da saƙon Fatima Y Hussein da ta ce, dama ai inda kwaɗayi da wulaƙanci. Mun kaila Musa, mun kaila gana karayin da kace Allah Ubangiji ya kyauta, Allah Ubangiji ya ci gaba da haɗa mu da masu ƙaunar mu. Aliyu Samego gidan Uwalle ka ce, Allah ya raba mu da son zuciya. Tayyab Tela ɗan goro ka ce, gaskiya haka ne. Zainab Sunusi gana kirayen da kika ce ai yanzu rayuwa ta canza, mai koyo so yake fi ubangidansa. Mu karkare da saƙon Mariya M Kamis da ta ce Baba Suda, Allah dai ya zaɓa mana abokan zama na gari.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda a yanzu wasu mutanen suke ta san sai sun yi kuɗi cikin gaggawa kuma daga zaune ba tare da sun sha wahala ba. Wanda hakan ya sa wasu ba wuya daga an yi musu roman kunne sai kawai su faɗa. A ce su zo su sa hannun jari a kasuwanci mai riba kana daga zaune, kuma an ma sha yi wa mata irin hakan da ma mazan, amma dai a wannan karan wani abin mamakin shine sai ga shi har da jami'in tsaro ofisa yallaɓai mai ɗamara. Shi ma ya je ya bubbugo kuɗaɗensa masu kauri ya tara, sai kawai ya jance ga wani kasuwanci a intanet yana daga zaune zai kuɗi a ringa kawo masa riba. Kuma ribar ma ta daloli masu kauri a kowace rana zai rinƙa jin alat, ai kuwa sai kawai ya ƙundige kuɗin gaba ɗaya ya bayar wai shi ma ya zuba jarin. Ta hannun wani abokinsa wanda shi ma ya sanya nasa jarin. To, yanzu dai an sa kuɗin a iska sun yi wani abu wai shi lukudetin. Haka ɗan kasuwar hada-hadar kuɗin a iska ya faɗa lokacin da yake amsa tambaya, wai ai dama kasuwancin na gaibu ne ba shi da tabbas.
Hasashe ne, za ka iya cewa kaman gwal zai iya tashi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Za ta iya zuwa ya baka daidai, za ta iya zuwa idan kai sell sai baka wrong. Ita a haka kasuwar take. Ko da dai ba ce mai caca direct ba, za a iya cewa suna kamanceceniya. Tunda ko da ita ma caca ai abu ne wanda ake yin sa wanda bai faru ba, kuma babu tabbas.
To yanzu dai su ofisa yallaɓai sun ce ba su yarda ba, ai su ba wani ma kasuwancin yanar gizon da ya da kuɗaɗen nasu, kawai dai ya karɓi kuɗaɗen ne da sunan zai yi kasuwancin amma ya ƙi, ya je ya sharholiya da kuɗaɗen ya more rayuwarsa abinsa, ya samu kuɗin yallaɓai. Saboda an duba wayarsa kaf ba wata shaidar da take nuna an yi kasuwancin.
To duk sun binkita su account ɗina, duk sun buɗe sun gani, sun ga babu kuɗin a ciki. Sun ga ba wata transfer da ne ta kuɗin da na yi withdraw ɗinsu ko na kai su wani waje a account ɗina.
To da su da ya waiwayi ofisa yallaɓai dai sai ya ce wai ai shi ɗamarar da kakin da ke jikinsa sun ɗaure har bakin gaba ɗaya. Amma dai abokinsa sai ya ce wai ai sanda ya musu roman kunnan har da ribar $300 ma kullum za a ringa samu.
Eh, wani lokacin ana samu kamar $100 haka, wani lokacin 70, wani lokacin ma 300. Eh, a rana amma.
Iya riba kawai.
Eh, iya riba.
To shin yanzu dai shi kenan kuɗin su ofisa yallaɓai sun lukudetin ɗin ko kuwa dai ba kuɗin ba ne suka yi lukudetin, su ofisa yallaɓan ne suka yi lukudetin?
Eh to tunda kuɗi ya liquidating ai kai ma ka yi liquidating ke.
Ni ma na yi liquidating ko kai ma ka yi liquidating?
A kai ba kai liquidating ba.
To waye liquidating?
Ni ne tunda ni ne da kuɗi a ciki.
To an dai gano shi ya dafa kai ya riƙe carbi yana ta lazimi.
Eh, ina addu'a, ina roƙon Allah ya kama mafita akan halin da nake ciki.
Allah ya fitar.
Amma saboda Allah.
To bayan dai an kai shi gaban kotun shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba ƙarƙashin mai shari'a Malam Sani Tanimu Sani Hausawa ya amsa ya ci kuɗin.
Ita kuma kotun sai ta ɗora masa ramako tare da hukuncin wata 3 ko zaɓin tara ta ₦30,000. Don haka ƙalubalen ku ‘'yan tallan kasuwancin zuba hannun jari irin na cuta, da ma ‘'yan san sai an yi kuɗi daga zaune ƙarshe aje a faɗa. Su ofisa dai ta kace me Allah ya kiyaye, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarare da shi a wallafe, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Sakon farko cikin ra'ayoyin da kuka wallafa a shafinmu na Facebook da Lafim Kano ya fara ne da saƙon Isa Rabi'u da ya ce, shi ofisa banda abinsa shi da kare haƙƙin al'umma dukiyarsa a gabansa baya tara dukiya ai. Aminu M. Hussein Magashi ce ai ba wasu da son wofi irin na mutanen yake jawo wannan damuwar, ai alhaji kawai ka zuba kuɗinka a kasuwancin gaske. Muktari Yahuza ce wallahi san wofi ne haka kawai baka san mutum ba ya zo social media yana maka talla har ka sa kuɗinka ciki. Faruk Musa iya kace su da ai duk wanda ya har motar kwaɗayi zai sauka a tashar da na sani. Allah ya kare mu daga cutar wani. Mu je ga ra'ayin Usain Rabo da ya ce su da ai san wofi ne yake kawo haka, ni sai dai na yi masa jaje, Allah ya kiyaye gaba. Faisal Salihu dan goro kace su da ai sai dai mu ce Allah ya sa mu dace kawai, abin ba a cewa komai. Ukasha ya ce Allah sarki ya ji shiru kenan. Ismail Gambo Ali ya ce su da Allah da ya raba mu da son zuciya, dole sai mun yi kuɗi. To mu dakata da karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Abbas Muhammad Abubakar da ya ce ya kuma yana da lokacinsa, matasa a ƙara haƙuri.
To madalla an gaida Abdulkadir, kuma yanzu za mu biya masallacin Juma'a na Masjidil Quba mu karɓo rahoton huɗubar Juma'ar na wannan makon. Ta bakin na'ibin limamin Malam Ahmad Ali, wadda ta mai da hankali akan sabuwar shekarar Musulunci.
Musulmi mu yi ƙoƙari mu ga mun yi abin da ya dace a cikin wannan shekara. Idan mun samu kuskure a baya to mu yi ƙoƙari mu gyara shi, don juya kwanaki to yana nuna ƙarewar rayuwar ɗan adam ne. Bayan wannan kuma sai wannan wata in an samu dama sai a yi azumin tasu'a yake cewa da Ashura, domin Annabi yana cewa yana kankare zunubin shekarar da ta gabata.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya ba da iko. Ko da dai su kuma wasu matasa guda biyu a wannan Juma'a ta farko a sabuwar shekarar Musuluncin ma. Hukumar Hizba ta fidda bayanan kama su da laifin wasa da sallah a babban masallacin Juma'ar garinsu na Kunya, suna yin sallar da baya da baya sun juya wa alƙibla baya. Har ma hukumar Hizbar ta yi musu wa'azi da nasiha.
Wanda muka je babban masallacin Juma'a ga alƙibla muka juya mata baya muka kalli yamma.
An kama mu, an kama hukumar Hizba da ke nan garin Minjibir, an nuna mana kuskuren mu kuma muna nadama.
Kuma Hizba ta bincike mu ba mu da wani hujjoji, wannan sabanin zuciya ne. Allah Ubangiji ka yafe mana, muna roƙon al'ummar jama'a musulmai da Allah su yafe mana sharrin shedan ne.
Sunana Abdullahi Muhammad, kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Minjibir, kuma sun yi alkawari a hukumar Hizba ba za su sake aikata wannan abu da suka aikata ba.
To Allah Ubangiji ya tabbatar da tuban na an yi kenan ba za a kuma ba. To yanzu kuma shirin zai ɗan yi dogon zango ne ba mai nisa ba zuwa garin Bunkure, inda aka yi zargin wata cakwakiyar faɗan amarya da uwar gida a gindin murhu ta kacame. Kowace ta ɗauko tukunya ana ta ture-ture, uwar gida ta ɗora tata sai amarya ta tunkuɗe ita ma ta ɗora tata. Shi kuma mai gida yana a gona yana ta faman aiki, kan ya je ya dawo ashe Aisha amarya ta ƙona furera uwar gida.
Muna gona muna aiki. To wannan uwar gida wacce a kona ita ce da girki. Ta ɗauko tukunya za ta dafa abinci, sai ta kuma amarya ta ɗauko tukunya ita ma za ta dafa ruwan zafi. Sai ta sauke wa uwar gida, ita ma ta sauke mata nata. Suna yin haka dai suna yin haka, amarya ta fara ɗaukar itace ta dan fara dukan uwar gida.
To ita ma da ta zafi ta ɗauko ta dake ta bayan hannunta. To amarya kuma sai ta dafa ruwan zafi sai ta rabe. Da ta rabe uwar gida ta zo za ta juye ruwa, kawai sai ta ɗauki wannan ruwan zafin ta kura mata fuskarta. Ita amarya tana Bunkure, tana police station.
To fata dai da addu'a Allah Ubangiji ya tashi kafaɗar firerar, ita kuma Aisha amarya tunda tana hannun ‘yan sanda ma ji yadda za a je a dawo, ko dai mu jiyo ta can hashalkwatarsu da ke nan Bompai ko kuma idan ta gamanta sabo. Tun da dai ita ma kotun majistirit mai lamba 6 da ke zamanta a unguwar Ɗorayi Babba ta amince da roƙon da aka yi a gabanta na bibiyar neman haƙƙi a gayyato Honorable ɗin nan Ali Ibrahim Haidar ya zo ya amsa tarin tuhumar da ake ta yi masa. Tun da dai a zaman farko bai zo ba lokacin da aka karanto tuhumar wadda yake ciki ta zargin hada-hadar badakalar cinikin wata ƙatuwar gona ta miliyoyin naira, wadda aka yi zargin har da shi aka yi harƙallar. Inda tun a farko ‘yan sanda suka gurfanar da Sunusi Mai Nasara da kuma shi Honorable Ali Ibrahim Haidar ɗin, bisa ƙunshin tuhume-tuhumen haɗa baki domin aikata laifi da zamba cikin aminci da ma kuma cuta. Har ma kuma a zaman kotun na wannan rana mai ƙara wato Muhammad Lawal Rijiyar Zaki ya ba da shaida akan cewa shi Sunusin ne ya kawo masa tallan gonar, har ma suka yi ciniki akan naira miliyan 13, amma Sunusin ya ce shi fa wakilci kawai yake yi, gonar ta Honorable Ali Ibrahim Haidar ɗin ce. Hakan ta sa mai ƙara ya ba da naira miliyan 11, amma tun kan ya cikon kuɗin sai ga wani mutumi ya zo ya ce gonarsa ce aka yi wuru-wuru. Hakan ya sa ya ƙara. Don haka sai shi kuma lauyan gwamnatin Kano Barista Ibrahim Arif Garba ya miƙe ya roƙi kotun da ta sanya wanda ake tuhuma na biyu Honorable Ali Ibrahim Haidar ya bayyana a gabanta. Kotun kuma ta amince a gayyato shi. Har ma kuma bayan fitowa daga kotun shi mai ƙara ya ƙara bayani.
To alhamdulillah, mun ba da shaida kamar yadda ya kamata, kuma kotu ta karɓi wannan shaida tamu na cinikin gona da aka yi Sunusi Mai Nasara, amma da yawan sunan Aliyu Haidar, tunda ya ce gona ta su ce.
To da muka waiwaya ɗaya ɓangaren dai mun fara da tuntuɓar lauyan wanda aka yi ƙara na farko wato Barista Ibrahim Musa, wanda ya ce suna kan yin sulhu wajen biyan kuɗin, amma dai ba ma sai an naɗi muryarsa ba, kuma kotun dai ta ɗage zaman zuwa ranar 30 ga wata don jin inda za a ɗora. Tun da dai ita kotu ba bari take ba. Mu dai mun tafi wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, inda ta leƙo cewa a shafukan sada zumunta har yanzu batun muhawarar mawaƙi Rarara da Davido ne yake ta jujjuyawa, amma fa ta gano ɗayansu na shan duka wajen mutane.
Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya maiwa da Davido magana kan yadda ya yi amfani da isar da saƙo ga mahukuntan ƙasar nan cewar a dawo da yaran da aka sace tare da sanya sunayensu duka a jikin rigarsa. Sai dai Rarara ɗin ya ce nuna irin wannan matsala gaban duniya tamkar kunya ta ƙasa Najeriya ne, kuma bai dace ya hakan ba. Daga bisani shi kuma Davido ɗin ya dawo ya maiwa da Rarara magana cewa duk wanda yake kishin Najeriya ba zai yi shiru akan matsalar tsaro ba, kuma da yana da ilimi da na tsaya na yi magana da shi, inda al'umma da dama ke cewa to yanzu me abin cece ku ce a nan, ai ba wani ɓoye-ɓoye, kowa ya san halin da Najeriya take ciki. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar shi ilimi kowane iri ilimi ne. Sai kuma wasu da ke cewar su da ya kamata a haɗa kai a nemi mafita, amma kuma sun tsaya cece ku ce. Allah dai ta ji al'umma ƙasar nan. Labarin mu da ke bi masa baya ko shine labarin da wata matashiya mai suna Nihal ta rasu a wata makaranta, sai dai fa mahaifiyarta ta fito ta bayyana cewa tana zargin da sa hannun makaranta akan mutuwar yar tata, domin ta ce san bata gamsu ba kan yanayin yadda ta ga gawar yar tata. Kuma tuni da ta kai kara gurin 'yan sanda, inda mutane ke cewa Allah ya jikanta ya gafarta mata. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke iyaye ya kamata su san irin makarantun da su dinga kai 'ya'yansu. Allah dai ya kyauta. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
A Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.